Karsashi, Karsashi, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ta ja kafarta za ta wuce su, wata zuciyar ta ce kada ta gaishe su, duk halin su ɗaya ne da Isman ɗin. Wata zuciyar kuma ta ce ta gaishe su tunda dai baya a cikin su. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S Director, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Kada ku manta, littafin ɗin ita marubuciyar ita ce ta rubuta littafin Hamda, wato Rashida S Director a baya. Yanzu kuma ga mu a littafin Karsashi wanda kuke ji daga ni Sadiq Namiji One. A littafin da ya gabata, kamar yadda na sanar da ku, kun dai ji inda muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura daga wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Ina kwanan ku? Ta faɗa a taƙaice, duk suka amsa cikin sakin fuska. Ta yi saurin wucewa kicin, duk suka bi ta da kallon mamaki. Da yawa ta yi abinci ganin mutane a gidan, tana kammala haɗa breakfast ɗin nan ta kwashe su cikin babban tire ta nufo falo da su. Daidai lokacin da yake saukowa daga steps ɗin, wannan karon sanye yake da wando iya gwiwa da riga t-shirt. Kyakkyawan fararen kafafuwan nan nasa babu takalmi, na ɗan buga ƙwallo yana saukowa da shi a hankali cikin wani irin salo cike da ƙwarewa. Yana ƙarasa sauka yayi shoot da ball ɗin, tsakiyar abokan nasa suka caɓe. Da sauri ta nufi dining tana ƙoƙarin aje tire ɗin, ta shiga ta tsinkayo muryarsa. "Ke, kawo nan." Yayi maganar yana zama kan kujera. Ta juyo a sannu ta kawo shi tsakiyar falo tana ƙoƙarin dire tire ɗin, ɗaya daga cikin su yayi saurin tasowa ya karɓi tire ɗin ya sauke shi ƙasa yana jefa mata murmushi. Kai ta kawar gefenta tamkar bata san da wannan murmushi da ya mata ba. "Sannu da aiki," ta ji an faɗa, ta ɗan ɗago ta gane mai maganar wanda ya taɓa kwatanta a hannun Esma ne lokacin can, wato Sagir. Takaitaccen murmushi ta masa kana ta bar gurin. Bashir da ya aje tire ɗin ya zauna yana miƙe kafafuwansa a gaban tire. Ya kalli Esman yana buɗe kulolin, wani ƙamshi ne ya bige shi ya haɗiye min yau. Ya ce, "Mutumina, ya za a yi ne kam? Ni fa wannan tamin." Fuskar Esman ya haɗe ta sosai ya ce, "Sai ka ɗauke ta ka saka ta a aljihu ka riƙa yawo da ita, bunsuru kawai." A haba, wannan ai matar gaban mota ce. In shi bai san ma yadda zai yi da ita ba, ni ai na sani. Anwar da ke daddanna waya ya faɗa. A asali Isman ya ce, "Za ku iya tashi ku tafi, don ma ban gayyace ku ba. Salon ku janyo min raini gurin 'yar can. Dama kuma ga ta fitsararriya." Dariya Sagir yayi ya ce, "Idan ma aka kore ku daga nan kun yi restaurant, don ni dai kan kun san ina da iyali, abun da ya fi abinci ma zan je in samu na ci kuma na more." Hararansa Isman yayi. Bashir ya ce, Ka bar mu da Isman, Isman kake, don ma kai ka san ma dukkaninmu da kuɗin aurenmu a ƙasa, har ma da saran abinci dai mu ma dai za mu ci sa cikin kwanciyar hankali. Yauwa, a daina yi mana gori kuma. Tsaki Isman ɗin yayi ya miƙe ya je ya soma yin breakfast ɗinsa. Suna kammalawa suka yi waje. Sidra na kwance ta riƙa jiyo hayaniya ta bayan window ɗakin da take, ta miƙe ta je ta leƙa, ta hango su suna buga ball. Baki ta taɓe a fili ta furta, "Manya da su suna ta wani guje-guje kamar wasu yara." Shiru ta idanuwanta a kansu ganin yadda ma suka dage suna ta ƙoƙarin karɓan ƙwallo a gurin Esman sun kasa. Shi ko sai wani zuba murmushi yake, ga dukkanin alama dai yana jin daɗin yanayin yadda yake yin wasan. Jin ƙarar wayar ta yasa ta saki labulen ta isa inda wayar yake, ganin mai kiran nata yasa ta saki murmushi ta zubo kan gado ta ɗaga kiran, suka ci gaba da abun nan nasu. Aka ci gaba da rera karatun soyayya. Kuma kun san cewa yin waya ai da soyayya. Kuma kun san mene za su ji a cikin waya ɗin. Ni ba zan tsaya ina muku bayanin wannan mutanen da suke soyayya kullum ba sa rabuwa da juna ba. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya. Bayan kwana 3 da dawowar Esman, Sidra ta yi shirin zuwa gidan don ta yi kewa sosai, ba kaɗan ba ta yi kewan gida. Ta fito da shirinta ta nufi bakin gate, ko da ma ta taɓa ƙofa ta ji shi a kulle. Ta juya ta ga mai gadi, shi ma ɗin ita yake kallo, ta ce, "Zan fita." Mai gadi ya ce, "Ba a bani izini ba." Kamar ta sa ihu don baƙin ciki.
Bata kuma cewa komai ba, ta juya ta koma ciki. Dare sama ta haura ta shiga bubbuga ƙofar bedroom ɗin. Yana zaune a tsakiyar gado yayin da laptop ke gabansa yana sarrafa shi da hannunsa guda ɗaya, hannun nasa kuma na riƙe da sigari ɗayan yana ta zuƙa hankalinsa kwance. Sarai ya ji bugun ƙofar amma ya ɗauke kai, jinta ta dage da bugun ƙofar tana cika masa kunne. Ya ture laptop ɗin ya miƙe rai a ɓace ya buɗe ƙofar da ƙarfi. Ai kuwa ta tafi su ta faɗi ƙasa tim. "Wayyo Allah na," ta faɗa tana yarfe hannuwa. Da sauri ta miƙe tsaye tana gyaran gyalenta tare da kawar da kanta gefe. Ta yi saurin juya masa baya don ma ba komai a jikinsa sai zallan boxers. Empty yake zaune abun shi. Gyalen ya kama ya yaye ya shaƙo ta tare da faɗin, "A wani dalili zaki zo kina cika min kunne a ƙofa?" Da sauri ta zare gyalen jikinta ta matsa gefe tana shafa wuyanta da mai da numfashi wanda take jin tamkar zai ɗauke. Cikin hanzari kuwa ta je ta yi waje don ma ba za ta iya ci gaba da tsayuwa a gabansa tana ganin sa tsirara ba. A bakin ƙofa ta tsaya ba tare da ta kalli cikin ɗakin ba ta ce, "Ka sa mai gadi ya buɗe min ƙofa na fita, gidanmu zan je." "Ba za ki je ba. In kin ga kin bar gidan nan to kin gama biyan kuɗin da wancan tsohon banzan ya ci." Ya wurga mata gyalenta ya rufo ƙofar. Ƙugu ta riƙe cikin ɗaga murya ta ce, "Kai kuma ƙaton banza, baka isa ma ka hana ni zuwa gidanmu ba, wallahi sai na je." Ta juya fu ta yi ƙasa. A ɗaki ta riƙa ƙullawa da kwancewa ta yadda za ta yi ta bar gidan nan don ta gaji da aikin gidan, ta gaji ba kaɗan ba. Wani abun da za ta yi masa a bakin kuɗinsa take tunani me ya kamata ta yi. Tana nan bata ankara ba har aka kira sallar azahar. Bayan ta idar ta je ta kulle ƙofa ta sa key ta zo ta haye gado ta yi kwanciyarta tana faɗin, "Na rantse yau ba zan yi girki a gidan nan ba, sai dai ka je waje ka siya, kuma ma zuwa gidanmu ya zama dole tunda ni ba 'yar cikin ka bace. Ba dalilin da zai sa ka hana ni tafiya gidanmu, ina nan a nan, ba abin da zai fitar da ni sai dai in zan je gidanmu ne." Esman na dawowa daga masallaci ya hango dining wayan babu komai. Rai a ɓace nufo ɗakin da take ya ji shi a kulle, ya bubbuga ƙofar shiru. Sidra kam tana kan sharar baccinta, bata ma san yana buga ƙofar ba domin ta yi bacci. Ya ɗauko wani key ɗin ya saka, ƙofar ta ƙi buɗuwa. Hakan na nufin ta kulle ƙofar ba ta zare key ɗin ba kenan ko? Ƙofa yayi tare da girgiza kai alaman za mu haɗu. A ranar da Esman gidan Ummi ya je ya ci abinci. Sidra kuwa bacci ya fi mata cin abinci daɗi. Ta share baccinta mai daɗi, yamma lis ta farka ta je ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar la'asar. Abinci da ta ci da safe ya rage shi ta fara ci yanzu. Esman bai dawo gida ba sai dare, ko da ma kuma an go dining ba komai, ransa ya haɗa ya ɓatar da shi ba kaɗan ba, ransa ya ɓaci. Ya kuma taɓa ƙofar da take ma ya ji shi a kulle, ya wuce ya haura sama. Wanka ya sauya kaya ya haye gado yana ‘yan dube-dube a wayarsa. A ɓangaren Sidra kuwa duk daɗewan baccin ranar da za ta yi baya hana ta baccin dare, don haka ma tana sallar isha'i ta je ta yi wanka. Ko kaya ma bata tsaya sanyawa ba, ta kwanta da zani ɗaure a ƙirjinta ta shiga sharan baccinta cikin kwanciyar hankali, kasancewar bacci ya zama sabonta. Esman ya kai wajen ƙarfe 1 na dare yana aiki a wayarsa da kuma kwamfutarsa, sai a lokacin ya kashe su duka kana ya miƙe ya shafa cikinsa, ba shakka yunwa yake ji. Ya kalli gefe kan bedside inda ta saba ajiye masa ɗan abun da zai taɓa da kuma flask na tea, nan ma babu alamar su ko kaɗan, babu su babu dalilin su. Durowa ya yi sai ga wasu makullai da yawa sun bayyana daga cikinsu, ya zaro wani ya rufo ya dawo ya fita. Ɗakin da ke kusa da nata ya buɗe ya shiga ya nufi inda wardrobe ɗin ta yake. Ya saka hannu a tsakiyar wardrobe ɗin ya buɗe ƙofar da ƙarfi, sai gashi ya rabe gida biyu. Kowanne ya tafi su gefe, ƙofa ta bayyana a tsakiyarsu. Makullin ya zura ya buɗe ƙofar, sai ga wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin da take shi ma ya ƙarfi ya gwada masa ya buɗe shi, kana ya shiga ciki ya maida wardrobe ɗin ɗakin da ya bi ya shiga haɗe, sannan ya rufe ƙofar. Wardrobe ɗin ɗakin da take ciki ma ya mayar ya haɗe su, ba za ka taɓa cewa akwai wata hanya a tsakaninsu ba. Can ya hango ta kwance tana sharan baccinta cikin kwanciyar hankali. Yana zuwa bakin gadon bai yi wata wata ba ya kai mata mari a fuska, ji kake tas. Cikin bacci ta ji zafin marin, sai dai kan ma ta kasa iya buɗe idanuwanta don zatonta mafarki take ba gaske ba. Miƙa ta yi tare da yin juyi ta daɗa.
Bajewa da kyau cikin magagin bacci ta kai hannunta ta sosa gefen fuskarta inda ya mare ta, nan kuwa ta ci gaba da baccinta. Ganin bacci ma in ta ce za ta ci gaba da yi ɓata lokaci ne. Wani irin fisgo ta yayi ta zo bakin gado, hakan kuwa yayi sanadiyar zamewar zanin jikinta, don dama ta yi ta birgima zanin ya kunce ga baki ɗaya, da shi da babu ma duk kusan ɗaya ne. Fan brazier ne kaɗai a jikinta, su kaɗai ne suka hana ta zama zindir-zindir. Rumtse idanuwa yayi da ƙarfi, jin tamkar an jona shi ne da wutar lantarki yadda ya kalli santala-santalan abubuwan kaya a jikinta. Ya kai aƙalla ba a ƙasar ba saƙon 10 idanuwansa a rufe kafin nan ya buɗe su da ƙyar, wanda har a lokacin ilahirin jikinsa yana bashi wani irin shock. Ga mamakinsa har a lokacin bacci take bata farka ba. Ya yi matuƙar mamakin ganin nauyin bacci irin nata. Da sauri ya janye idanuwansa da suke wani irin fisga a kanta, ya miƙa hannuwansa na ɓari ya janyo zaninta yana ƙoƙarin rufa masa. Yana ƙoƙarin rufa mata a jikinta. Daidai lokacin ta yi wani irin juyawa da ya sa shi ɗauke wuta gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ababen ƙirjinta da suke cikin brazier suka daɗa bayyana, don dama sun fi ƙarfin brazier ɗin ya rufe su gabaki ɗaya, sai dai ɗan rufe ɗan ƙasa da su kaɗan. Santala-santalan fararen cinyoyinta sai sheƙi suke, suna nan jajir da su. Wani irin zillo abunsa yayi tamkar ma zai faso wandonsa ya fito, ji kake zum. A take kuma ya ji jikinsa ya ɗan wani ba da abun nan ya fara ɓari. Ƙwaƙwalwarsa ya tsaya cak, ya daina aiki. "No, no, no," ya ci gaba da furtawa da ƙarfi yana dafe kansa, a zuciyarsa ko yake faɗin, "Mayya ce, mayya ce ita, mayya ce. Me yasa baka jin haka game da Tima da mutanen Turawa da suke kawo maka hari da ma sauran 'yan mata da matan Turawa da kowa da kowa? No, mayya ce, maita ce. Tima da komai na jikinta tuɓe shi take a gabanka ta yi ta wasanni da jikinka. Sai wannan fitsararren yarinyar da ka tsana ita ce maita ce, maita ce." Haka yake ta furtawa shi kaɗai. Wani ɓari na zuciyarsa kuma faɗa masa yake. Ido ya rumtse da ƙarfi yana son ɗaga ƙafarsa ya bar gurin, amma ya kasa. Ga wani irin tagwayen abubuwa da suke zuwar masa ƙwaƙwalwa da zuciya da suke barazanar tarwatsa masa zuciya da ƙwaƙwalwa. Da ƙarfi ya fisge numfashi, ƙoƙarinsa kawai yake ya samu natsuwa da son hana zuciyarsa aikata abin da take ta bijiro masa. Ga baki ɗaya zuciyarsa ta makanta, ba ji ba gani, kamar an fisgo sa jikinsa haka ya kwanto kanta. Kunnuwansa sun toshe baya ji, idanuwansa ya rufe baya gani, ya mamance ko wace ce ita. Ƙanƙame ta yi da ƙarfi, ya haɗe jikinsa da nata sosai yana wani irin sauƙe numfashi. Hannunsa na ɓari ya ɗago ya sauke shi akan ababen ƙirjinta, ya shafo shi ta sama inda ya kumburo saman brazier ɗin sosai. Da sauri ya ɗaga hannuwa tare da dunƙule shi, yana ta fama da zuciyarsa wajen son hana kansa aikata abin da yake shirin aikatawa. Ya cusa hannu bayan ta ya fuskarsa ya shiga gogawa a nata kamar wani mai neman wani abu, sai kuma da sauri ya dire bakinsa akan abun nan nata, ya tura harshensa cikin bakinta ya shiga tsotsa da zafi-zafi bayan ya ɓalle brasieranta da hannunsa a bayanta. Yanda yake tsotsar bakinta da kuma ƙanƙame ta shi ya farkar da ita daga nannauyan bacci da take, idanuwanta suna rufe don ma har a lokacin bata gaskata farkawan nata ba, don ta fi yadda da dukkan abun da take a cikin bacci take. Ƙoƙarin juyi take don son gusar da wannan mafarki da take, amma ta kasa. Duk yadda ta so ta yi juyin ta kasa, sai ji ta yi kamar duk an ɗaɗɗame ta. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta, dishi-dishi take gani duk da kuwa hasken wuta da ya haske cikin ɗakin gaba ɗaya. Don ba za ta kwatanta ba za ta samu damar kashe wutan ba ma. Ok, don ba ta samu damar kashe wutan ba lokacin da ta samu kwanciya. Kuma ware idanuwanta ta ƙara yi tana ƙiƙƙifta su. Ta dage ala dole sai ta so ta tashi daga bacci, don ma abin da take ji da gani yanzu gaskata idanuwanta biyu ta gagara yadda akan haka. Sosai ta ware idanuwanta akan fuskarsa, idanuwansa a lumshe sai tsotsar bakinta yake kamar ya samu sweet. Wani irin razana da firgici ne suka dirar mata a lokaci ɗaya. Da gaske ba mafarki take ba. Da ƙarfi ta daddage ta janye bakinta, wani uban ihu ta kurma da ƙarfin tsiya da ya sa shi dawowa cikin hayyacinsa. "Wayyo Allah na, na shiga uku na, wayyo mama na, wayyo!" Ta kuma fasa ihu mai ƙarfi.
Ai da sauri ya sake ta, ya zare jikinsa, ya miƙe a kanta yana dafe kai. Cikin matuƙar tashin hankali ta miƙe ta janyo zaninta tana kare ƙirjinta da shi. Tsoro ne mai tsanani ya rufe ta, murya na rawa ta shiga nuna shi da yatsa tana faɗin, "Me kamin? Kamin wani abu ko? Wallahi idan har kamin wani abu, kotu ce za ta raba mu da kai, mugu azzalumi." Duk maganar da take a matuƙar tsorace take, da ganin yanayin sa ma ba ƙaramin tsorata take ba. Imagine ta shiga yi, gashi nan yana sex da ita. Ƙara ta saka ta shiga ya mutsa gashin kanta tana faɗin, "A'a wallahi a'a, idan ka min wani abu wallahi ba zan yafe maka ba, sai na ɗau mataki a kanka." Ke, rufa min banzar bakin nan naki ko na fasa shi. Bacci ne ya kawo ki gidan nan ko kuwa aikin? Maganar da yake cikin wata iriyar murya da ta gama narkewa cikin wutar sha'awa, wanda kana ganin shi kasan ba abin da yake buƙata illa ya having sex da mace. Ya kuma murtuƙe fuska ta mau alamar babu wasa a cikin maganar nasa. Da ƙyar ya iya tattaro jarumtarsa ya sauke a kan gado, da ƙyar ya miƙe tsaye yana gyaran zaman, yana ƙara zama man ɗin da ke ƙoƙarin fasa wando ya fito ba tare da nuna wata damuwa ko shakka ba, yana ƙara gyara zamansa sosai. Rumtse idanuwa ta yi da ƙarfi, ƙirjinta na dukan uku uku tara tara. Daidai ta wutsiyarsa ya gyaggyara abubuwa, yana ta tangaɗi kamar wanda ma ya sha wani kayan maye, ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita. Tana jin fitarsa ta buɗe idanuwanta da sauri ta faɗa jikin filo ta saki wani marayan kuka. Sosai take kuka cike da baƙin ciki da takaici. Cikin muryar kuka sosai take faɗin, "Wayyo na shiga uku na, wayyo Allah. Allah wadaran nauyin bacci irin nawa. Dama mama da su anti Suhaila sun sha faɗa min wata rana sai an sace ni ina bacci. To gashi yau mugun nauyin bacci na ya janyo min an yi min fyaɗe ba tare da na sani ba. Shikenan rayuwata ta zamo ragaggiya. Shikenan ni kan yanzu bana da sauran abun mamora a rayuwata. Shikenan ya cuce ni, ya cuci rayuwata." Ta kuma sai ƙara sakin wani kuka tana tausayin kanta. Tabbas ta zamo abun tausayi domin ba wanda zai ganta bai tausaya mata ba. Idan ba dun kariyar arziki da ya samu, idan da ba don kariyar arziki da ya samu baba ba, me zai kawo ta gidansa har ya keta mata haddi? Lallai talauci masifa ce. Ba don kariyar arziki ba da bai karɓi bashinsa ba da ya karɓa, kuma ma da ya maida masa da ba ta zo gidan nan a matsayin 'yar aiki ba. Da duk haka da ma ba ta zo gidan nan a 'yar aiki ba, da duk haka ma bai faru da rayuwarta ba. Ita kan ta shiga ukunta. Ganin kuka ba zai mata magani ba, ta miƙe ta shiga bathroom. Duk da jikinta ta yi sosai, ta duba jikinta. Bata dai ga alamar fyaɗe a tattare da ita ba, hasali ma kuma pant ɗinta yana jikinta, kuma babu wani ɗigon damshin wani abu ko wani abu alamar an yi mata wani abu. Ko da ta fito a bakin gado ta zauna tana tunanin ta ina ma ya shigo ɗakinta da ta kulle ƙofar, kuma ma ta ga da zai fita ma sai da ma ya buɗe da key ɗin da ta bari a bakin ƙofa. To ko ta sama ya shigo ne? Ta ɗaga kai ta kalli saman ɗakin, babu ta inda mutum zai iya shigowa a yanayin tsarin ginin gidan. To ko tsafi yake yi ya shigo ta hanyar tsafinsa ne? Haka ta ƙaraci yin tambayar kanta da kanta, ba ta samu wanda zai bata wannan amsar tambayar tata ba. Da ƙarshe dai rakuɓewa ta a gefen gado tana jiran gari ya waye, don ba za ta kuma komawa wannan baccin nata mai kama da mutuwa ba. Washe gari bayan ta idar da sallar asuba tana zaune kan sallaya tana askar, aka turo ƙofar da sauri ta ɗago tana duba ƙofar. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya haɗe hannuwa a ƙirji cikin tamke fuska ya ce, "Oya, tashi ki fita yanzu ki fara aiki. Kada ki kuskura ki ɓata lokaci na gani." Yana kaiwa nan ya juya ya fita. Bayansa ta bi da harara tare da jan tsaki a fili ta furta, "Ɗan rainin hankali. Ko ya ɗauka kowa irin wancan karuwar da take kawo masa kanta har gida ne, ɗan iska kawai." Ta ƙarashe maganar da jan dogon tsaki. Sai da ta kammala addu'o'inta kafin nan ta miƙe ta fito ba tare da ta cire hijabin jikinta ba. Can ta hango shi gurin motsa jiki, da sauri ta wuce ta haura sama ta gyara, kana ta sauko ta shiga kicin. Ko da ta gama haɗa breakfast ta fito baya gurin, ta haura masa da breakfast ɗin sama. Yana zaune a falo ya ɗau sigari yana ƙoƙarin kunnawa, ta iso ta dire masa tire ɗin a saman tebul ɗin gabansa tana yamutsa fuska. Ta miƙe da zummar barin gurin ya ce, "Waɗancan kayan da kika cire su aikin Waɗancan kayan da kika cire su cikin wankin su, su ba kayan wanki ba ne? Waɗancan kayan da kika cire su cikin wanki, su ba kayan wanki ba ne? Ba zan iya wanke su ba. Ta faɗa a taƙaice tana ƙoƙarin barin gurin. "What?" Ya furta tare da aje sigarin hannuwansa, ya nuna mata ƙofar bedroom ɗinsa ya ce, "Wuce ki je ki wanke su." Fuska ta yamutsa, wai tunaninsa za ta wanke masa gajeren wando da boxers da kuma singlet ne, duk da ba da hannuwanta za ta wanke ba, washing machine ne zai wanke su. Ba za ta iya ɗaukar su da hannunta ta zuba su a cikin inji ba wallahi. Ta ce, "Ni ba zan iya ba." "Su ɗin ma ba za ka iya wanke su ba ne sai ina an maka?" Ganin yana ƙoƙarin miƙewa, ta ɗaga ƙafa da sauri za ta bar gurin, ya fisgo ta ta garu da jikinsa. Kicicinar kwatan kanta take tana faɗin, "Ka sake ni, na rantse ba zan wanke ba, sai dai kan ka wanke abunka da kanka." Dan zubawa lips ɗinta ido yayi yadda take motsa su. Lumtse idanuwansa yayi tare da kuma buɗe su lokaci guda. Ya saƙalo hannuwansa guda kan ƙugunta, ya janyo ta zuwa can jikinsa. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.